Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata 23 cikin watan 12, watan Disamba, shekara 2021. Kan jawabinmu ya ce suna mai ceto, suna mai ceto. Inda aka ba mu karatun Littafi Mai Tsarki yana daga Matta Sura 1 aya 20 zuwa 21. Matta Sura 1 aya 20 zuwa 21. Amma tun yana cikin wannan tunanin, sai ga wani mala'ikan Ubangiji ya bayana a gare shi a mafarki ya ce, Yusufu ɗan Dauda, kada ka ji tsoron ɗaukan Maryamu matarka, domin cikin nan nata daga Ruhu Mai Tsarki ne, za ta haifi ɗa, za ka kuma sa masa suna Yesu, domin shi ne zai ceci mutanensa daga zunubansu. Ayar tunawa da aka bamu tana daga Karin Magana Sura 18 aya 10. Karin Magana Sura 18 aya 10. Sunan Ubangiji hasumiya ce mai ƙarfi, adali yakan gudu ya shiga cikinta, a kuma tsira. Sunan Ubangiji Yesu husumiya ce mai ƙarfi, adali yakan gudu ya shiga cikinta, haka kuma a tsira. Karin Magana Sura 18 aya 10. Sunan Ubangiji husumiya ce mai ƙarfi, adali yakan gudu ya shiga cikinta a kuma samu tsira. Bari Ubangiji Allah ya bamu fahimta. Kan jawabinmu ya ce suna mai ceto, suna mai ceto. Kaunataccen Ubangiji, ayar tunawar mu ta yau tana bayyana yanayin sunan Ubangiji mai iko duka. A cikin wannan ayar akwai gaskiya ta har abada. Ta ce adilai ne kawai za su iya samun tsira cikin sunan Ubangiji. Wannan Littafi Mai Tsarki duk da haka yana gaya mana cewa babu mai adalci, babu mai adalci. Idan muka dubi Roma Sura 3 aya 10, Roma Sura 3 aya 10 ta ce, ta yaya za mu samu ikon ceto da ke cikin sunan Ubangiji? Kuma mun samu wannan amsar karatun daga Littafi Mai Tsarki na yau daga Matta Sura 1 aya 20 zuwa 21. Ya ce hanyar fita daga zunubi ta wurin sunan Yesu Almasihu ne. Wannan sunan yana da iko duka, gargarumi don ceto daga zunubi, da cuta, da talauci, da kuma duk wani harin aljanu da mutuwa. Mu yabi Ubangiji. Littafi Mai Tsarki ya anabta bala'o'i da yawa yayin da muke kusantar zuwar Ubangiji na biyu. Wato, kaunacece, abin nufi shine yayin da zuwan Ubangiji na biyu ya kusa, wato Yesu Kristi ya dawo duniya, lalle ne za mu ga bala'o'i daban-daban suna faruwa, domin wannan anabci ne. Joel Sura 2 aya 30 da 31, Joel Sura 2 aya 30 da 31 ya yi anabci cewa Ubangiji zai ba da al'ajibi a cikin sama da ƙasa, jini da wuta da ginshikin hayaki, rana za ta zama duhu, wata kuma za ta zama jini kafin babbar ranar Ubangiji mai bala'i ta zo. Wato bisa ga anabcin Joel, an riga an nuna mana alamomin kusancin zuwan Yesu Kristi a dawowarsa na biyu. Bari Ubangiji Allah ya ba mu jimriya yayin da muke jiran dawowarsa a cikin sunan Yesu. Amin. Annabi Ishaya ya kuma yi magana game da mugayen abubuwa da za su faru yayin da muke matso kusa da ƙarshen zamani, wato ƙarshen duniya. Idan muka duba Ishaya Sura 13 aya 9, Ishaya Sura 13 aya 9, za mu ga anabci da Ishaya, annabi Ishaya ya yi. Ya kaunatattuna, hanya ɗaya tillo da za mu iya Kuɓuta daga bala'o'in ƙarshen zamani ne ta wurin sunan Yesu Kristi. Shi ya sa nasinmu ya ce sunan Yesu Kristi husumiya ne, adali yana gudu ƙarƙashin wannan suna ya kuma samu tsira. Duk da haka sunan zai yi aiki a gare ku kawai idan kun karɓi Yesu Kristi a matsayin Ubangijinku da mai cetonku. Wato sunan nan ba ga kowa yake amfani ba, sai wanda ya bayyana kansa cewa shi na Ubangiji ne. I, mai yiwuwa wanda ke neman tuba domin ya bayyana kansa, wannan sunan zai masa aiki. Amma in ba haka ba, duk wanda bai karɓi Yesu ba, bai da gurbi a morar amfanin ikon sunansa. Don yin wannan dole ne ku yarda da zunubanku, ku furta kuma ku tuba. Wato hanyar morar wannan ikon sunan nan shine a tuba, a karɓi Yesu Kristi. Bayan haka, a fara dogara ga wannan suna da Filibiya Sura 2 aya 9 zuwa 11, Filibiya Sura 2 aya 9 zuwa 11 ya kwatanta cewa sunan da ke bisa kowane suna, wato sunan da ta ɗale kowane suna, ta fi kowane suna girma, domin bisa ga sunan Yesu kowace gwiwa za ta ruzuna, na abubuwan da ke cikin sama da na cikin ƙasa, wato ƙarƙashin ƙasa, da abubuwan da ke cikin sama, da abubuwan da ke cikin ƙasa, da abubuwan da ke ƙarƙashin ƙasa, kuma kowane harshe ya shaida Yesu Almasihu Ubangiji ne, domin ɗaukakar Allah Uba. Kaunataccen Ubangiji, don haka ya rataya a kanmu mu yi kuka ga Yesu domin jinkai. Yi amfani da sunan Yesu da kyau yayin da kuka fara rayuwa ta tsarkaka da cikakkiyar biyayya ga Allah. Wato bayan an karɓi Yesu Kristi, mu zama masu shaidar sunansa da kyau. Haka kuma mu yi cikakkiyar rayuwa na biyayya da kuma tsarkakewa. Ta yin haka za ku guji wa zama ‘yan shan azaba a cikin waɗannan mugayen kwanaki na ƙarshe. Wato wannan shine zai kiyaye kaunatattu daga zama ‘yan azaba na mugayen halaye na kwanakin nan na ƙarshe. Kaunatacce Ubangiji, Allahnmu yana cike da jinkai da ƙauna irin ta alheri. Idan muka duba Zabura Sura 103 aya 4, Zabura Sura 103 aya 4 ya ce, Wanda ya fanshi ranka daga hallaka, wanda ya yi maka rawani da ƙaunar alheri da kuma saukin jinkai. Kaunatattun Ubangiji, karatun da muke yi yawanci muna fassara daga Turanci ne sai mu mai da shi cikin Hausa maimako karatun Bishara Mai Tsarki. Abin da yake kawo irin wannan shine akwai inda fassarar Hausa ba ta yi cikakkiyar adalci ga saƙon da ake bayarwa ba. Kaman yanzu inda aka ce a Turanci loving kindness, loving kindness. To, mu za mu ce ƙauna irin ƙauna mai alheri ko kaunan alheri. Bari Ubangiji ya taimake mu, amin. Kaunataccen Ubangiji, a cikin littafin Joel Sura 2 aya 32, Joel Sura 2 aya 32, kuma zai zama cewa duk wanda ya yi kira ga sunan Ubangiji za ya tsira. Wanda ya yi kira ga sunan Ubangiji za ya tsira. Kaunatattun Ubangiji, ku yi kira ga sunan Ubangiji a yau domin a samu tsira. Bari Ubangiji Allah Ya ba da zarafi ga waɗanda ba su karɓi Yesu ba su yi kira ga sunansa domin morar tsira. Waɗanda sun karɓe shi kuma, amma ana fuskantar wani hari ko matsala, a yi kuka ga Ubangiji, a kira sunansa, domin ya ce ba zai ƙyale mu ba, ba zai yashe mu ba, kuma ya ce duk wanda ya kira gare shi zai ansa masa. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin wannan, amin. Kaunatattun Ubangiji, inda aka mai da hankalinmu a yau addu'a ce aka ba mu. Addu'a tana nan kamar haka: Uba, ina roƙonka ka cece ni daga kowane masifa na ƙarshen zamani a cikin sunan Yesu, amin. Uba, ina roƙonka ka cece ni daga kowane irin masifa na ƙarshen zamani a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun bishara a shekara muna cin gaba da Irmiya Sura 37 har zuwa 41. Karatun bishara a shekara muna cin gaba da Irmiya Sura 37 har zuwa 41. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya ba mu zarafi muka mori koyarwa akan cewa akwai suna mai ceto, suna mai iko duka, sunan da yake aka ce mana sunan Ubangiji husumiya ce mai ƙarfi, adali yakan gudu ya shiga cikinta ya kuma samu tsira. Bari Ubangiji ya sa mu mori wannan suna, bari wannan rana ta zama mai albarka, mai alheri. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu za mu sake jin wata fasara. Wassalam.